الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar 25 ga watan Rajab, watan bakwai, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya, sabon shekara ta miladiya, shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad na Amirul Mu'minin fil Hadith Abu Ismail Muhammad Al-Bukhari, littafin da keɓance domin a waton ladubba daban-daban na musulunci, wanda mun karanta adab daban-daban. Kamar karatunmu da ya gabata, mun karanta babi wanda ke magana a waton hadisai da suka zo a kan wanda baya gode ma mutane, da kuma wanda suke nuni da kwaɗaitarsuwa akan taimakon mutum ga game da ɗan uwan shi, da kuma sakan kama wanda ma ya yi maka wani aiki na alkhairi. To yau da iko Allah za mu tashi babu ahlul ma'arufi fi duniya, ahlul ma'arufi fil akhirah, wanda shine babi na 114, waton a tsarin babubuka tun daga farkon littafin. A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babu ahlul ma'ruf fi dunya, ahlul ma'ruf fil akhirah. Nan in ka so ka ce babu ahli, sai ya zama mudafun da ilai, mudafun wa mudafun ilai, ko kuma ya zama babun suna ne. Farkon magana ahlul ma'ruf fi dunya, ma'abuta alkhairi a duniya, ahlul ma'ruf fil akhirah, su ne dai mutanen a alkhairi a lahira. Wato sai nuna ashe a nan duniya ake girban lahira. Duk wanda ake alkhairi zai girbata a lahira. Kamar da mutum idan mutum bai zama ma'abuci alkhairi a nan duniya ba, to ko a lahira kada shi zaton zai samu wani abu. Mun gane? To sai malam ya kawo hadisai ƙarƙashin wannan babi. Hadisi na farko shine hadisi na 221. Malam ce haddathana Ali ibn Abi Hashim قال حدثني نصير بن عمر بن يزيد بن قبيصة بن يزيد الأسدي عن فلان قال سمعت برمة بن ليث بن برمة أنه سمع قبيصة بن برمة الأسدي قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة، وأهل المنكر في الدنيا هم أهل المنكر في الآخرة. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Imam Ibn al-Hajar ya ishara akan wannan, kuma Imam al-Albani ya kawo shi a cikin Sahihu al-Adab al-Mufrad, Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin Mustadrak nashi. Yakan hadisi ne ingantacce.
Imam al-Bukhari yake cewa Ali ibn Abi Hashim ya ba mu labari. Shi wannan Ali ibn Abi Hashim ya ce shi kuma Nusair ibn Umar ibn Yazid bin Qabisa bin Yazid al-Asdi ya ba shi labari daga wani. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ke sa abin nan a za'afa isnadi na hadisi idan ba a faɗi sunan mutum ba, domin a bincika a gano waye. To amma hadisin ya inganta ta wata hanya, sai aka gano fulan ɗin da suke nufi wani, mun gane? To sai ya zama sahihul ligairi da wani isnadi kenan. To yake cewa ya ji Burma bin Lais ibn Burma yana faɗa, shi kuma ya ji Qabisa bin Burma al-Asdi yana cewa na kasance wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ni ji yana cewa ahlul ma'ruf fi dunya, mutanen alkhairi a nan duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, lalle su ne ma'abuta alkhairi a lahira. Wa ahlul munkari fi dunya, ma'abuta abinki a nan duniya wanda suke aikata abin da ba a sha, abin da baya da kyau, ko a lahira, hum ahlul munkari fil akhirah, su ne ma'abuta abinki a lahira. Saboda duk abin da mutum ya aikata shi zai girba. Mun gane ko? Don haka kenan mutum sai ya yi ƙoƙari wannan duniya ta zama matakala gare shi zuwa gobe kiyama. Duniyar shi ta yi kyau. Duk wanda duniyar shi ta yi kyau, lahirar shi bitali automatically za ta yi kyau. Wanda duniyar shi ta lalace, ta aikata aikin asha, to ko can wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Don haka wannan sai mutum ya yi ƙoƙari ya ga lalle duk abin da zai kaddamar suwa a wannan duniya aiki ne na alkhairi. Fatar Allah ya ba mu ikon haka. Hadisi na gaba ce haddathana Musa ibn Isma'il قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري قال حدثنا حبان بن عاصم وكان حرملة أبا أمي فحدثتني صفية بن عليبة ودحيبة بن أليبة وكان جدهما حرملة أبا أبيهما أنه أخبرهم عن حرملة بن عبد الله أنه خرج حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم فكان عنده حتى عرفه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما ارتحل قلت في نفسي والله لآتين النبي صلى الله عليه وسلم حتى أزداد من العلم، فجئت أمشي حتى قمت بين يديه فقلت ما تأمرني أعمل؟ قال يا حرملة ائت المعروف واجتنب المنكر. ثم رجعت حتى جئت الراحلة ثم أقبلت حتى قمت مقامي قريبا منه فقلت يا رسول الله ما تأمرني أعمل؟ قال يا حرملة ائت المعروف واجتنب المنكر وانظر ما يعجب أذنك أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فأته، وانظر الذي تكره أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فاجتنبه. فلما رجعت تفكرت فإذا هما لم يدعا شيئا. Wannan hadisi na Harmala wanda Imam Bukhari ya kawo ƙarƙashin wannan babi ya koro isnadin shi, to akwai rauni duk da cewa ma'anar shi ingantatta ce akan isnadin da ya zo da'if ne, amma ma'anar shi ingantatta ce don mun gani abin da ya tabbata a hadisin da ya gabata na Ali ibn Abi Hashim. To wannan Abu Nu'aym ya kawo shi fi Hilyatul Awliya. Me yake cewa? Imam al-Bukhari yake cewa Musa ibn Isma'il ya bani labari. Shi ko Musa ibn Isma'il yake cewa Abdullahi ibn Hassan al-Anbari ya ba mu labari. Hassan ibn Anbari yake cewa Hibban ibn Asim, wani malami da ake ce ma Hibban ibn Asim ya bani labari. Shi Hibban ibn Asim ɗin nan wanda ya ruwaito hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ce mashi Harmala. Kun gane ko? Baban shi ne na gefen uwa, kakan shi ne wanda ya haifi mahaifiyar shi. Waye kenan? Hibban ibn Asim yana cikin waɗanda suka ba malamin Imam al-Bukhari labari wannan hadisi. Kun gane ko jama'a ko? Ana ce mashi mi? Hibban ibn Asim. Harmala an ce ɗaya daga cikin masu ibada ne, Ko a lokacin sahabbai. Lokaci zai yi ƙiyamun laila har shi ma ƙafafun shi su kumbura saboda a tsananin tsayuwa a cikin dare. An san shi da wannan, bawan Allah ne. To shi wannan Harmala kakan Hibban ne, malamin malamin Imam Bukhari. Kun gane ko? Kakan shi ne ta gehen uwar shi, wanda ya haifi mahaifiyar shi. Haka shi ma wannan Abdullahi ibn Hassan, malamin malamin Imam Bukhari, ba Hibban kawai ba shi labari ba, Safiya bintu Ulaiba da Duhaiba bintu Ulaiba, mata biyu, mata biyu su kuma wannan Harmala baban babansu ne, kakansu ne na gehen uba. Kun gane? A Hibban, Harmala kakan shi ne na gefen uwa. Shi ita kuma wannan Safiya da Duhaiba, Harmala kakansu ne na gefen uba. Kun gane ko? To su waɗannan guda uku dukkan su ya ji abin nan a sun ba shi labarin abin da suka ji ga babansu, wanda babansu abin nan sahabi ne. Kun gane? Kun duba irin abin nan, waton ya ji wannan hadisi ga mutum uku cikin jikokin Harmala. Kun gane? Shi wannan ya ce to a ƙarshe sun ba shi labarin su su uku ɗinan, da Safiya da Duhaiba da kuma Hibban, an Harmala ibn Abdullah, daga Harmala ɗan Abdullah, wannan mutumin kirki ɗin mai ibada. An ka ya ce wata rana ya fita, a wata ruwaya ba shi kaɗai ya zo ba, ya zo da mutanen abin nan nasu, mutanen unguwarsu, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallacin Annabi, suka yi sallah da shi, tare da shi. Kun gane ko jama'a? Wacce ruwa aka ce har da aka gama sallah, da ya juya baya ganin, baya gane wanda yake gefen shi saboda duhu, sallah asuba. Kuma mun ga ruwayoyi da dama, akwai ruwaya wadda ta zo wanda idan aka jefa abin nan mashi ko abin za a ga inda ya fada. To ma'ana kenan safiya ta fara wayewa, wanda shine Annabi ya ce tsakanin wancan lokaci da wannan duk lokaci ne na sallah asuba. Kun gane ko jama'a? To kaga wannan dai cikin duhu aka yi sallah, wanda sai nuna cewa ana yi da lokacin asuba ya shigo dai, matuƙar dai alfijir ya fito. Yace to da aka yi wannan suka zo, yana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam har Annabi ya gane shi, wato ya dan dakata tun cikin duhun har ya zama haske ya fara fitowa. To lokacin da suka tafi, har ya koma cikin mutanen shi za su tafi, sai ce kai, bari in dawo, la'atiyan nan Nabi sallallahu alaihi wasallam, zan zo wajen Annabi hatta azda da ilm min al-ilmi, domin in ƙara ilmi. Ba kawai dai sallah ba, dai sallah dai yake ba kawai ba ne. Ga ya sun yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun samu wannan albarka, sun samu wannan daraja, amma ya ce kai, bari shi ƙara dawo shi tambayi Annabi. Sai ko ya dawo ban mutanen shi, ya zo ya tsaya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mata amurni amal, me zaka umarce ni wanda zan yi? Ya ce ya Harmala, ya kai Harmala, aitil ma'ruf, ka yi aikin alkhairi, wa bil munkar, ka nisanci abinki. Ya koma wajen mutanen shi, ya koma komowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Ya koma ya ce ya Rasulullah, dan shi yana neman Annabi ya ƙara mai. Kun gane ko? Yana ganin wannan is normal, kamar wancan wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai min wasiya, yake cewa la tagdab. Ina ganin wasiya abin nan ba kamar dai shi ƙara mashi. Faradda da miraran, ya kama kunkuma ma Annabi, Annabi yana ce mai la tagdab. Ba ƙaramin nasiha bace. Fushi babu bala'in da ba ya fita ba. Haƙuri sai jawo ma mutum alkhairi na duniya da na lahira. To ya koma kuma wajen Annabi, ya tsaya a gaban shi, ce ya Rasulallah, me kake umarni na in yi? Yana son specifically ya faɗa mashi wani babban abu da zai ya ce ya Harmala, ya kai Harmala, aitil ma'ruf, ka aikin alkhairi, wa bil munkar, ka nisanci abinki. A wannan mara ta biyu sai Annabi ya ce mai wanzur ma yu'jibu udhunaka an yaqula lakal qawmu idza qumta min indihim fa'ati.
Ka duba, ka yi tunanin duk wani abin da idan ka tashi kana cikin jama'a, ka tashi daga cikinsu, kana son idan ka tashi su faɗan ma wannan abin, wannan siffa da aka san ka da ita, kana ƙaunar wannan, to ka aikata shi, aikin alkhairi ne. Sannan ka nisanci duk wani abin da da ka tashi kana gudu, kana ƙyamar su faɗi a ce kana da wannan siffa. Wannan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jawami'ul kalimi, ‘yan kalmomi takaitattu da kuma ma'ana da tarin albarka, tarin ma'ana. Wannan formula ce ya bashi. Duk abin da baka son idan ka tashi mutane su faɗa a kanka, to kada ka yi shi. Duk abin da kake son idan ka tashi mutane su faɗa kana da abin, to ka aikata shi. Ya ce lokacin da ya koma gida ya tafakkartu, ni tunani, fa idza huma lam yada ashe, sai ni ga cikin wannan wasiya da Annabi ya mashi bai ba komi komi ya kwashi, komi na ciki. Dan me? Saboda formula ce aka bashi, ba a ce yi kaza ba, yi kaza, yi kaza, ga dai ma'auni. Duk abin da ka sani kana son mutane su faɗan maka, to alkhairi ne. Duk abin da ka san mutane ba ka son su kama cewa kana da kaza kaza, ka gane ko, daɗa mummunan hali ne, mina ne, ga sunan ko mina iya zuwa nan ƙasa. Yace sai ya gani fa idza huma lam da ashin, ya gano Annabi bai ba komai ba, gaba ɗaya ya gama mai wasiya. Mahallin shahid dai kaga aikin alkhairi da nisanta aiki na shari. Allah ba mu iko aikata. Hadisi na gaba ya ce haddathana al-Hasan Ibn Umar qala haddathana Mu'tamir qala zakartu li abi hadith Abi Uthman an Salman annahu qala inna ahla al-ma'ruf fi dunya hum ahla al-ma'ruf fi al-akhirah, faqala inni sami'tuhu min Abi Uthman yuhaddithuhu an Salman farafa'atu anna dhaka kazaka fama haddathtu bihi ahadan qattu. Shi wannan hadisi na gaba wanda Imam al-Bukhari yake cewa Al-Hasan bin Umar ya ba mu labari, shi kuma Al-Hasan bin Umar ya ce Mu'tamir ya ba mu labari, ya ce na ambaci hadisin Abi Usman, wannan kenan da muka karanta, daga Suleiman, cewa yana faɗar Annabi ya ce ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Sai ya ce lalle ni ma na ji shi min Abi Usman, daga Abi Usman yuhaddisu, yana ba da labari daga Salman. Ni fahimci lalle wannan hadisi gaskiya ne dan na ji shi ba ta hanya ɗaya ba. Ya ce duk da cewa ban taɓa gaya ma kowa wannan hadisi ba, amma ni ma na ji wannan hadisi. Kai kan wannan mahallin shahid wancan hadisi, da kuma kamar da muka sha faɗa cewa yawan hanyoyi na hadisi suna ƙara tawatur da ƙara tabbatar da magana. Kaji wajen wannan, kaji wajen wannan, mun gane ko? Ya yi tsayuwa a cikin ƙwaƙwalwa da kuma ƙarin tabbaci cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan magana. Haka hadisi na gaba, duk da cewa bai sa mashi lamba ba, ya ɗauke shi kamar wancan hadisi. Mun gane ko jama'a ko? Yace haddathana Musa qala haddathana Abdul Wahid an Asim an Abi Usman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mislahu. Me mislahu? Ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Kaga dai wajen hadisi nan, hadisi na farko, mun gane ko, da hadisin wannan Harmala na biyu, da hadisin Hassan Ibn Umar uku, da wannan hadisi na Musa, kun ga dukkan su na huɗu, dukkan su suna magana akan maudu'i guda: ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. To sai babi na gaba, wanda wannan babi shine babi na 115, babu inna kulla ma'rufin sadaqa. Babi wanda ke faɗa cewa duk wani aiki na alkhairi da ka sani a duniya to matsayin sadaka yake. Sadaka me? Sadaka ta kamar da ka san idan mutum ya ɗauki abu ya yi sadaka za a ba shi lada. Malamai suka ce za a ba shi lada kamar ya yi sadaka. Kaga ko sadaka ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba. To duk wani aiki na alkhairi sadaka ne. Kun gane ko jama'a ko? Kana da ladar sadaka, haka ba sai ka ɗauka ka ba da ba. Haka wani zai iya cewa bai da abin da zai ba da sadaka. Ai mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam can da suka tambaye shi cewa kowa sadaka ta zama wajibi ga ta, yana da hakki na shi sadaka. Suka ce ya Rasulullah ba mu da. Annabi ya faɗa musu Ya fara ƙirga musu abubuwan da suke da ladar sadaka daban-daban. To shine wannan. حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل معروف صدقة. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce a wanda can ya gabata, amma can ba daga wannan hadisi ba, daga Jabir shi wannan hadisi na 221. Mun gane ko? Na 200, okay, 224 ko? A can baya, a babi na bayan mun karanta shi, haka ne? Da hadisi ne dai ingantacce wanda Imam Bukhari shi ma ya ingantar da shi, ya kawo shi, Imam Muslim shi ma ya kawo shi a cikin babin zakka. Mun gane ko? Sai dai wancan da aka karanta daga Huzaifa, Huzaifatin Yaman, ba daga Jabir ba. To kaga dai ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, rawaito shi daga sahabbai daban-daban. Hadisi ne ingantacce, yake cewa wanda Imam Bukhari kamar da muka ce ya kawo shi hadisi na dubu abin nan 5675, cewa duk wani aiki na alkhairi matsayin sadaka yake. Mun gane? To don haka mutum ya san cewa duk aikin da mutum ya aikata lalle yana da ladar sadaka. To hadisi na gaba, haddasana Adamu bin Abi Iyas قال حدثنا شعبة قال حدثني سعيد بن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه عن جده قال قال النبي صلى الله عليه وسلم على كل مسلم صدقة. قالوا فإن لم يجد؟ قال فيعتمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق. قالوا فإن لم يستطيع أو لم يفعل؟ قال فيعين ذا الحاجة الملحوف. قالوا فإن لم يفعل؟ قال فيأمر بالخير ويأمر بالمعروف. قالوا فإن لم يفعل؟ قال فيمسك عن الشر فإنه له صدقة. Kuma tuna da wannan hadisi ko? Imam al-Bukhari yake cewa daga Adam bin Abi Iyas ya ba mu labari, shi kuma Adam bin Abi Iyas ya ce Shu'ba ya ba mu labari, Shu'ba ya ce shi kuma Sa'id ibn Abi Burda ya ba mu labari, shi kuma daga baban shi Abu Burda kenan. Kun gane ku? Daga kakan shi Abu Musa kenan, shine kakan shi. Shi kuma Abu Musa ɗin nan sahabi ne, ya ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle yana akan kowane musulmi sadaka, tana akan kowane musulmi. Sai su sahabbai suka ce, ya Rasulullah, in bai samu ba fa? Yace annabi ya ce to in bai ya je yayi aiki da hannun shi, ya samu abin da zai amfani kan shi har ya samu na ƙari yayi sadaka. Sadaka tana da matuƙar muhimmanci. Don haka kada mutum ya zama cimakwanci, ya je ya yi aiki da hannun shi. Saboda kun ga aikin kamar da ya zo a wani hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki da mutum zai irin aikin da ya kai mutum ya aikin hannun shi. Kun gane ko? Ta aikin hannu yana da matuƙar abin nan a muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin nan Dawud yana ci daga aikin hannun shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificiyar sadaka ita sadaka Dawud, mafificin azumi shine azumin annabi Dawud. Mun gane ko? Sana'a annabi Dawud, abin da yana aiki daga aikin hannun shi, yana ci daga sana'a hannun shi. Don haka yana da matuƙar muhimmanci to mutum ya je ya yi aiki na alkhairi, aiki da hannun shi. Plumbing ne zai je yi, electrician ne, a saran itace ne zai yi, ya samu abin da ya kiyaye ma kanshi mutunci har ya samu wanda zai taimaka ma mutane. Kuma lokacin da ya wannan, al-yadul ulya khairu min al-yadil as-sufla, hannu mai bayarwa ya fi hannun da ke karɓa. Suka ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to in bai samu wannan ba, kila bai da ƙarfi, ƙarfin shi ya ƙare, ko kuma bai da ilimin da zai yi wata sana'a ta hannu, bai da ƙwarewa. Mun gane ko? Annabi ce ba zai yi ba, to ya taimaki ma'abuci buƙata. In haka bata samu gare shi ba, in bai da ikon wannan, to almalhuf, wanda aka baibaye da baƙin ciki, wanda yake cikin damuwa. Kun gane ko? Ko ta shawara ce, mutum ka san yadda za ka fitar da shi ta shawara, ka fitar da shi a damuwar da yake ciki.
Ko ta taimaka mashi, ko ta gefen shawara, ko ta gefen kuɗi, ko ta wani dai taimako da zaka wani abu, ko intervention, duka yana cikin i'anatu zal hajatul malhuf, taimakon mai buƙata wanda aka rufe da baƙin ciki, ka taimake shi. Wannan ba ka sanin cewa wannan yana da muhimmanci. Sai mutum ya shiga wani yanayi, kai sanadin fitar da shi, ko ta shawara ce ta hanyar da zai abin nan, sai fi duk abin da zaka bashi a duniya. Saboda a that very point buƙatar da yake ciki. Akwai wanda baka yi bashi kuɗi, mai kuɗi ne, mai da abin nan ne, amma ga abin da yake ciki, yana neman yana ya shiga halin ƙaƙa ne kai. To wannan yana cikin sadaka. Annabi ce, suka ce, ya Rasul, in bai samu wannan dama wannan ba? Annabi ce shi aikata alkhairi, ko wani alkhairi ne, ko ya horo da alkhairi. Suka ce in ma bai wannan ba? Annabi ce to a ƙarshe kai mutum ma fayumsiku an sharri, ka kame daga sharri, mutum ya zama bai wa mutane sharri, sharri ta gulma ce, ta zagin su ce, ta cutatar da su ne, to fa inna lahu sadaqa, ko shi matsayin sadaka yake. Kawai ka kame ma daga sharri ba baka cutatar da wani, ko shi matsayin sadaka yake. Almuslimu wan salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmin kirki shine wanda musulmi suka tsira da harshen shi da hannun shi, bai zagin su, bai musu ƙarya, bai gulmar su, wa yadihi, bai dukan su. Kun gane ko jama'a ko? To don haka ashe shi ma mutum ya kame daga sharri, bai wa mutane ƙeta, shi ma matsayin sadaka yake. Kaga kai kan aiki na sadaka suna da yawa, ya baka ladar sadaka akan wannan ayyuka. Hadisi na gaba, Imam al-Bukhari ya ce haddathana Musaddad qala haddathani Yahya an Hisham ibn Urwa qala haddathani abi an Aba Marawih al-Ghifari akhbarahu anna Aba Dharr akhbarahu annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyu al-amali afdal? Qala imanun billah wa jihadun fi sabilihi. Qala fa ayyu riqabi afdal? Qala aglaha thamanan wa anfasuha inda ahliha. Qala ara'aita in lam af'al? Qala tu'inu dha'ian aw tasna'u li akhraka. Qala ara'aita in lam af'al? Qala tada'u an-nasa min ash-sharri fa innaha sadaqa tasaddaqu biha an nafsik. Wannan hadisin Musaddad, babban malamin nan na hadisi, malamin Imam al-Bukhari, yake cewa Yahaya, shi Imam al-Bukhari, shi Musaddad ya ba mu labari, shi kuma Musaddad yake cewa Yahaya bin Abi Kasir kenan ya ba mu labari daga Hisham ibn Urwa, ya ba mu labari, shi kuma yake Hisham ibn Urwa yake cewa baban shi ya ba shi labari, shine Urwa kenan, cewa Aba Murawhil Gifari akhbarahu, ya ba shi labari. Mun gane? Anna Abazar, shi kuma Abazar al-Ghifari ya ba shi labari, sahabin nan mai zuhudu a cikin sahabbai, mai tsantseni da gudun duniya. Ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ya fi, ga ayyuka nan daban-daban, ka duba ko the best abin nan, saboda ko da yaushe a ko aiki na alkhairi in kana son kai saurin isa, sai ka duba wanne ne the best. Kun gane ko? To wanne ne ya fi? Annabi ya ce shine imani da Allah, babu kamar shi. Dan imani shine ginshiki. Duk aikin da mutum ya yi babu imani, aikin banza ne. Da jihadi ta ɗaukaka kalmar Allah, saboda jihadi babu munafici ciki. Sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in zai yanta bawa, wani yafi? Ayyu riqabi afdal? Qala aglaha thaman, wanda yafi tsada, wa anfasaha, mafi daraja, mafi mahimmanci, mafi tsada, mafi soyuwa a wajen masu ita. Haka ko bawa za ka ‘yanta, ka ‘yanta wanda zai je ya amfani kanshi, zai je ya amfani al'umma, yana cikin ƙarfin shi, yana da sauran shi na nema, ba wanda sai ya gama ba, an gama ciccike shi, an gama abin ga amfanuwa da shi, ka ce ka ‘yanta shi, wanda kila ma a ‘yanta shi ɗin da za ka yi a wannan lokaci cutatar da shi ne za ka yi, dan bai iya ci da kanshi. To lokacin da yake da amfani. Don haka bitali wannan muna ƙiyasta kenan, ko yaro kake da shi wanda yake mai maka aiki, ka shekara da shi, waton Ka fitar da shi, ka amfanar da shi. In ya zama kila a gefen ka sana'ar da yake ba da za ta riƙe shi ba ne, tun lokacin da yake da me yake da sauran ƙarfin shi, ba sai lokacin da ya tsufa bai da wani amfani ka ce ka sallame shi, wanda shi yanzu bai da ma wata hanyar da zai iya taimakon kanshi. A wannan lokaci riƙe shi ma ya kamata ka yi a rabu lafiya. To amma in za ka taimaka wa mutum, to lokacin da yake cikin ƙarfin shi da zai je amfani kan shi, to shi ya fi, ba lokacin da ya ƙare ba. In mutum bai zai ce in mutum bai aikata, wato bai samu ba, shine lam yaf'al. Kun gane ko? Af'al, ba wai mutum ya ƙi ba kai tsaye, kamar da wancan hadisi ya ce in lam yaf'al ko? Kun gane? Annabi ya ce mutum ba zai iya samu haka ba. Kun gane? To ya ce ka taimaki, kun gane ko, wanda ya zama ba wan. Kun ga mun karanta wancan hadisi baya, abin da malam fassara shi cewa wanda ya fara yana da wata sana'a ya fara amma bai da yana kan hanya amma yana neman taimako, a taimaka mashi ya ƙarasa ko? In bai samu to sannan ka zo ka taimaki wanda ya zama al'akhraq, wanda bai da wata hanya ta samun alkhairi. Sai muka ce a nan al'akhraq kenan ɗaya ɗin nan wanda ya fara yana neman kawai fushin yake nema, an fi son ka taimake shi bisa ga wanda shi a kawai ci makwancin. Kun gane ko jama'a? La haula lahu wala quwwa. An yi son in taimako ne zaka abin nan, to ka taimaki wanda ya zama zai iya taimakon ka, shi ya taimaki wani. Dan shi ne ko a zakka lallai yana da kyau a ba waɗanda za su iya taimakon kansu, kila su ja jari su abin nan, su taimaki al'umma, kila una shekara ɗaya, shekara biyu su ma su samu za su abin nan ja jari su taimaki al'umma, bisa ga wanda kawai ci ɗaya zai yi. Amma ko shi wanda ya zama abin nan, ko shi matsayin sadaka take da ana ba da sadaka. Kun gane? Haka sai ka duba tsakanin wanda yake da ake ba da wanda za a ba, wane ya fi. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, to sai ka raba. Kakka ce a'a kawai wanda zai ja jari zaka ba, ko kuma wanda kawai za su ci su cefanen gidansu kawai zaka ba. Ka raba sai ka gani, ka yi ƙoƙari ka yi balancing, ka yi kuma abin nan, ka yi amfani da priority a cikin al'amuranka. Kun gane ko jama'a ko? Amma dai a ko da yaushe ana son mutum ko aiki zaka yi na alkhairi ya zama kana prioritizing, kana duba wani ya fi aulawiyat. Dan shi ne ake ce ma ana son mutum ya zama yana da fiqhul aulawiyat, fiqhu na gane me yafi, sannan me, sannan kaza, sannan kaza. Kun ga yanzu ciyarwa, da mutum ya ɗauki kuɗi ya je ya ba wani wanda bai sani ba, alhali ga wanda yake kusa gare shi yana cikin wahala, wanda yafi? Wanda yake kusa gare ka. Kamar da sai na Aisha ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina da abu da nake son in yi sadaka da shi, wa zan ba? Annabi ya ce wanda gidan shi ya ƙofar gidan shi tafi kusa gare ki. Kun gane ko jama'a ko? Kaga da ka ba wannan da ka ba wancan duka yafi, amma sai ka duba wani yafi buƙata, wani ne yafi hakki gare ka. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba, haddasana Abu Nu'man qala haddasani Mahdi ibn Maimun an Wasil maula Abi Uyayna an Yahya ibn Aqil an Yahya ibn Ya'mur, an Ya'mur ne ya raba mimun da ra'un ko typographical error ne, an Abil Aswad Dili, haka ne ko? Bari mu duba wannan nuskha. Wannan Abul Aswad Du'ali ne, kun gane ko? An Abi Zarin qala qila ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Qala alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bih ma tasaddaqun, inna bi kulli tasbihatin wa tahmidatin sadaqa wa budu ahadikum sadaqa. Qila fi shahawatihi sadaqa? Qala law wudi'a fil haram alaysa kana alayhi wizr? Dhalika in wada'aha fil halal kana lahu ajr. Wannan hadisi wanda Abu Nu'man Imam al-Bukhari ke cewa ba mu labari, shi kuma yake cewa daga Mahdi ibn Maimun, daga Wasil Maula Abi Uyaina, daga Yahya ibn Aqil, daga Yahya ibn Ya'mur, daga Abul Aswad ad-Du'ali. Abu Aswad ad-Du'ali tabi'i ne, Littattafan adab da na nahawu cike suke da tarihin shi. An ce Abul Aswad Du'ali shine farkon wanda ya fara creating din nahawu, grammar ta Larabci. Abul Aswad Du'ali masani Larabci ne, masani adab ne. Kun gane ko jama'a ko? Ehin, an ce shi ya kawo wannan idea tare da ya gaya masa Sayyidina Ali. A wata riwaya Sayyidina Ali ya ba shi go ahead. Kun gane? Abul Aswad Du'ali malami ne na nahawu. Su ma suna ganin nukɗoɗi, wannan ɗigo-ɗigo da ake gani na rubutu, fa a sa ɗigo sama, ƙa a sa ɗigo biyu samanta, ba a sa ɗigo ɗaya ƙasa, ta a sa ɗigo biyu abin nan, shi ya kawo wannan abin nan, Abul Aswad Du'ali. Don haka kai kan yana cikin waɗanda innovators na ilimi, kun gane ko, na ilimi na Larabci. To daga Abu Zarr al-Ghifari yake cewa an ka ce, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, masu kuɗi sun tafi da lada. Ta yaya suka tafi da lada? Talaka ne suka zo da annabi suka ce masu kuɗi sun tafi da lada, ya Rasulullah. Gashi dai yusalluna kama nusalli, su zo su yi sallah irin sallar da muke yi, a yi sallah da su. Wa yasumuna kama nasumu, ayi azumi, su zo suna azumi kamar da muke azumi. Sai dai inda suka zarta mu, wai tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da dukiyarsu, falalar dukiyarsu, abinda suke da shi na ƙari akan dukiyarsu, mu kuma bamu da. Shine mafhumul mukhalafa, sahabbai ba su da. Sai annabi ya ce, alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun? Ashe Allah bai sa muku abin da kuke sadaka da shi kuma? Kaga nan yana mahallin shahid na wannan babin da Imam Bukhari ya kawo na cewa kowane aikin alkhairi sadaka ne. Don haka kada ku ɗauka kawai sadaka ana yin ta da me? Kuɗi. Kuma akwai wani abun aiki na alkhairi wanda za ku yi a baku abin nan matsayin ladar sadaka. Annabi ya ce ku tsaya ku ji, bi kulli tasbihatin wa tahmidatin sadaka. Duk wani tasbihi da mutum zai zauna yayi, subhanallahi subhanallahi, walhamdulillah walhamdulillah, sadaka, matsayin sadaka yake, kamar ka ɗauka ne ka bayar. Masu kuɗi ba su da wannan lokaci, suna je can wajen hustling, ko ba haka ba? Amma kai da kake da time, kana da abin da lokacin da yake da wannan, kai ma kana lokacin da zaka zo ka yi zikiri. Wa budu ahadikum sadaka, a cikin abin nan kafa ta ɗayan ku al'aura sadaka ce. Suka ce, ya Rasulallah, fi shahawati sadaka? Mutum ya biya buƙatar ta kuma ya samu sadaka, ya ji daɗi kuma ya biya, yana da ladan sadaka. Ƙala, sai ce, ku bani labari, law da fil haram, da ya je ya yi aiki a shafa, ya yi zinafa, alaysa kana alaihi wuzr? Ashe ba za a sa mai zunubi ba? Haka nan yake shi kuma zalika in wada fil halal, in ya saka ta je ya aiki na alkhairi, kana lahu ajr, sai ya samu lada. Kamar da in ya je inda Allah bai halatta mai ba zai samu zunubi, haka nan in wajen da Allah halatta mishi zai samu lada. Don haka mahallin shahid da Imam Bukhari ya kawo hadisi ya nuna mana cewa duk wani aiki na alkhairi da mutum zai aikata matsayin ladar sadaka za a bashi. Har wa yau a wannan hadisi malamai suna debating tsakanin su na cewa shin tsakanin alganiyu shakir, mawadaci mai kuɗi wanda yana gode ma Allah, sannan yana ba da hakkin da Allah ya azamai na taimakon gajiyayyu da wasu ayyuka na alkhairi da ba da zakka, kun gane, da shi kuma alfaqiru sabir, talaka wanda shi kuma yake da haƙuri akan talaucin da Allah ya bashi, wani yafi? Jama'a, wannan debate ne ƙwarai tsakanin malamai, tsakanin mai kuɗi mai gode ma Allah yana da Allah aza mashi, da talaka shi kuma wanda bai zargin Ubangiji, yana haƙuri akan abin da Ubangiji ya aza mashi, wani yafi? To gaskiya majority na malamai sun tafi akan cewa mai kuɗi mai gode ma Allah. Saboda a nan idan ka duba, ai a tashin ƙarshe da aka abin nan, su ma masu kuɗin sun ji abin da annabi ya ba wa'annan, su ma suka ce suka kama yi. A ƙarshe da suka dawo suka ce, ya Rasulullah, abin da ka ba mu aiki na cewa muna, su ma masu kuɗi yanzu suna can suna yi.
Ko akwai wani abu? Sai Annabi ya ce zalika fadlullahi yuti man sha. Fadlan Allah ce yana ba wanda ya so. Don haka kai mai lokacin da kake hozilin, kana cikin mota daga wannan gari zuwa wani gari, ba lokaci ne na zikiri ba? Akwai wani wanda Imamu Ahmad ya samu ma a gidan biredin shi yana abin in the process na kwaba abin nan, duka zikiri ne yake na Ubangiji. Mai ya ɗauko waƙa irin su abin da ke yadda da ni ɗin da suke yi, zikirin Ubangiji yake. Don haka mai kuɗi yana da dama wadda talaka bai da. Sannan talaka yana da situation whereby wani lokaci ko ya ƙi ko ya so, dole shi haƙurin. Sai dai shi idan mutum ya yi haƙuri don bai zargi Ubangiji ba, to nan ne yake da lada. Amma wani zai yi haƙuri ba don abin don bai da zai yi. Wani ma talaka za ga yana zargin shi don me Ubangiji bai bashi ba, bai je asibiti ya gani ba, don lokacin da yake ganin wane yana da kuɗi, wane yana da kuɗi, me yasa bai je asibiti ba, bai zargi Ubangiji don me da shi yanzu wane yana kwance, wane yana kwance, shi yanzu bai abin nan ba. Kasa ko wanda suke haka nan, kamar da abokin su Salisu wanda yake addu'a, wai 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 Allah ka ba wani, ina suke makarantar malam ne ko ka ba wani, shi don me da ba a bashi ba, irin wannan izgil, kun gani? To don haka irin wannan har wa yau inda malamai suka ce, amma gehen irin 'yan sufiya suna ganin talaka yafi. Suka ce saboda shi samun zuciya mai tsoron Allah wadda bata haɗu da mutane ana ta mu'amala da mutane ko da yaushe, mutum yana gefe yana ibada, bai zuciyar shi ko da yaushe ta zama tsarkakakka. An yi samun ta ga talaka wanda bai da mu'amala da mutane fiye da shi wanda yake an kasuwa ne, yau wannan shi ɓata mashi, shi zagi wannan, shi ramo gayya da wannan, kun gane ko? To shi wannan bai ma da wa'annan wani hali na tik for tak ya shigo, to an samun shiga mai kuɗi. Har ga yau su malaman da suka ta akan cewa lalle mai kuɗi ya fi, ka ci to mu ɗauka ma siffa Allah ba inda ya siffanta kan shi da talaka, amma wurare da yawa cikin ma sunayen Allah akwai algani, wadatacce. Duk ko abin da Allah siffanta kan shi da shi shine mahi abin nan, kun gane ko? To nan suka yi musu fentin kaf. In ka ce cikin sunayen Allah alfaqir, ai ka ma kafirta, amma algani sunan Ubangiji ne. Don haka kenan mai mawadaci, mai kuɗi, sai yana da hannun aljanna, sai in bai buɗa ba. Ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Kun gane ko jama'a ko? Saboda shi har wayo na magana cewa shi talaka haƙuri wani lokaci haƙurin dole ne, mai kuɗi yana da damar da shi ma'anan da yake ya yi haƙuri na bai je aikata a sha ba, shi ba haƙurin dole ba ne. Talaka bai da kuɗin da zai je ya kama hotel, ɗakin hotel ya je ya sha, yana son haka na ƙila, amma babu da talauci abin. Amma shi wannan yana da kuɗin da ya je ya shiga jirgi ya je ya ma sha, amma ya daure. To shi mai kuɗi tare da gode ma Allah akwai haƙurin kuma ciki suka ce. Mun gane ku? Debate ne, long debate tsakanin malamai na cewa da mai kuɗi da wannan wani fi. To don haka dai mahallin shahid kun ga shine aiki na alkhairi, tasbihin da zaka yi da azkar da zaka yi, zikirin da zaka yi, duka matsayin sadaka yake. Kun gane ko jama'a ko? Fatar Allah ya ba mu ikon aikatawa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shahi cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan.
Hmm?